Raran lokaci, rashin manufa, rashin ajanda. A wayi gari baki da abin da kika sa a gaba na alkhairi, ko ma da na duniyan ne, kafin ma mu ce addini, ko na neman duniyan ne, sana'a ce, aiki ne, makaranta ce ta boko, menene, ko ma me, in ma mun ɗauke shi ba mu alakanta shi da addinin ba, to ke baki da ajanda. Da Allah ya shedan ba zai saka miki ba. Kullum kina zaune, ina za ki baki sani ba. In kin tashi daga bacci, ke ce ki ta bacci kamar Ashabul Kahfi ne suka raine ki, sai ki kai ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12 kina bacci. Kin tashi kin yi wanka a gidanku, mamanki ta gama abin karya, kannan ki sun ta makaranta, ba ta yi aiki bare ki samu albarkar iyaye. Abin da kika samu aka dafa, in kin ga dama ki cin, baki ga dama ba ki ce ke bai miki ba. Kina da yan kuɗaɗen ki, kamar yadda malama ta dinga buga mana misali da zan irin hanyoyin da suke samun kuɗaɗe ɗin nan a social media. Ta ɗan ciro ɗan kuɗinta ta buga oda, ita ce shawarma, ita ce pizza, ita ce burger, ita ce yau an siyo mandi, ita ce waye, ta gama ta ci, ta yi wanka, ta ƙoshi, sai me? Sai kafa ring light da ɗauko waya. Ta yi ta tiƙar rawa, ta yi ta abubuwa, saboda ba ta da abin da za ta yi, ba wata manufa da ta saka a gaba a cikin rayuwarta. Ba abin da ke kashe mutum wallahi a rayuwarsa irin faraga da rashin aiki ne. Yanzu nan shedan zai samu kaka gida a tunaninka kuma ya haifar maka da ayyuka waɗanda suke na ba daidai ba.